يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa, wanda Allah ta'ala ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ya shiryar da mu. Salati da sallama da ɗaukaka da daraja marasa iyaka su tabbata ga shugaban halitta, cikamakin manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka taimaka addinin Musulunci har zuwa tashin alkiyama. Jama'a masu sauraron mu a wannan shiri na kundin tarihi, in ba a manta ba muna bayani akan yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da sahabbansa suka yi aiki ba dare ba rana da dukiyansu da rayukansu da lokutansu har wannan addinin Musulunci ya tabbata, don mu ji daga abubuwan da suka yi don mu ƙara himma a cikin ayyukanmu na rayuwa da na addini, domin mu taimaka addinin Musulunci da ni'ima da Allah ta'ala ya mana. Mun yi bayani cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama bayan ya dawo daga Hudaybiya har zuwa watan Zulqa'da da Al-Muharram, sai ya fita yaƙin Khaibar a ƙarshen Zulhijja, ƙarshen shekara ta 6, wato tsakaninsa da Hudaybiya bai wuce wata 2 ba. Ya fita da runduna ta mutum 1,400, kuma mutum 200 ne akan doki, ragowan akan raƙuma suke, wasu kuma a ƙasa. Ya bar wakili a Makka mai suna Siba'u bin Urfuɗata ko Numailatu bin Abdullahi Laisi, kamar yadda ruwaya ta zo guda biyu a cikin Zadul Ma'ad da kuma Ar-Rahiqul Maktum. Ya kuma bayar da tuta ga Aliyu bin Abi Talib, kuma tuta fara ce, kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad. Ya fita ta wani guri da ake kira Isru, wani dutse tsakanin Madina da Wadil Far'i, har ya gina masallaci a gurin, sannan wato ya fito ta wani waje da ake kira Hadba'u, sannan ya sauka a wani guje da ake kira Salalimu, da kuma wani guri da ake kira Wadur Raji. Bayan ya sauka a wannan tsakani da ake kira wato Salasimu, wanda kamar iyaka ne na Banu Gatfan da kuma wato Yahudawan Khaibar. Dalilin saukar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wannan guri domin kada a samu taimakekeniya ta soja tsakanin Banu Gatfan da kuma Yahudawan Khaibar. Da haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ci gaba da yaƙi a wannan yanki na inda Yahudawa suka yi dandazo, suka yi sansani, dama sun saba su ƙwace guri ba nasu ba su zauna. Har ya kai wani guri da ake kira Alwatihu, da wani guri da ake kira Kutaiba, da wani guri da ake kira Annatatu, da wani guri da ake kira Shakku. Waɗannan duka unguwanni ne ko tsibiri ne na ainihin wato Yahudawa. Yahudawa suna da ganuwa da yawa, don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi ta ɗaya bayan ɗaya yana buɗe ta, kamar garuwan Na'im. A nan ne aka kashe wani sahabi mai suna Mahmud bin Maslama da aka jefa masa dutsen niƙa ya rasu. Sai kuma wata ganuwa da ake kira Alƙasus, sai kuma ganuwan Banu Abi Al-Huqaiq. Wannan a nan aka gwabza yaƙi mai tsanani har wato aka kama fursunonin yaƙi, daga cikinsu akwai Safiya bintu Huyay bin Akhtab, wacce daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ‘yanta ta kuma ya aure ta. Da sunan mijinta na baya Kinanatu bin Rabi bin Abi Huqaiq. A wajen wato kasa ganima ta faɗa cikin rabon wani sahabi da ake kira Dihiyatul Kalbi. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fanshe ta, ya ‘yanta ta, ya kuma aure ta bayan ta musulunta. To wannan karamawa da mutuntawa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau wannan baiwa Allah Safiya, wanda ita kaɗai ce a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ba asalinta Balarabiya ba, daga kabilan Banu Isra'ila ta fito, kuma an bi tarihin gidanta ya dangane har zuwa zuriyan Annabi Musa. A yaƙin Khaibar wato a nan ne aka hana cin naman jaki, sannan kuma aka hana auren mutu'a, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Muslim a ruwayan Ali bin Abi Talib. Kuma ganuwa ta ƙarshe wanda aka samu turjiya mai tsanani a wurinta, a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ga sahabbai cewa gobe idan Allah ya kai mu zan bayar da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son sa. Da haka kowa ya ji daɗin wannan yabo da aka yi ma wannan mutum wanda ba a faɗi sunansa ba, Kamar da dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya saba irin wannan dan ya kwaɗaitar da sahabbai, kamar lokacin da wata jama'a ta nemi ya ba ta wakili, sai ce gobe zan haɗa ku da amintaccen al'umma ta gaba ɗaya. Da haka kowa ya yi fata a ce shi ne wannan mutum, washe gari sai aka nuna Abu Ubaidatu bin Jarrah. To a wannan ma sahabbai sun kwana a wannan dare suna tattaunawa wani mutum ne yake da wannan sifa, tare da kowa yana da wannan sifar a cikinsu, to amma kuma shi wannan tasa ta ɗara ta mutane da yawa. Don haka washe gari sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina Ali bin Abi Talib? Aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana can yana fama da ciwon ido. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kirawo shi, ko sai suka tura aka je aka taho da shi. Bayan an zo da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga cewa yana fama ne da ciwon ido. Da haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya yi masa addu'a ya kuma wato ainihin tofa masa. Sakamakon wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama idan Sayyidina Ali ya waye garam, ya dawo yadda yake. Ba kamar yadda mai yaƙin Tabuka yake faɗa cewa wata aya aka turo aka dafa ta saka ta a cikin kasko aka yi waye, duk wannan wato maganganu ne marasa tushe. Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tare da Sayyidina Ali a wajen wannan yaƙi, kuma sannan shi ya masa addu'a nan take Allah ya karɓi wannan addu'a, mu'ujizar manzon Allah ta bayyana, idon Sayyidina Ali ya warke nan take, kamar da Imam Bukhari da Muslim da Imam Ahmad da Imam Tirmidhi suka rawaito. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo tuta ya danka a hannunsa, ya ce ka zarce kada ka tsaya har sai ka sauka a farfajiyar garinsu, ka kira su zuwa ga addinin Allah, idan sun amsa shi kenan, in ba su amsa ba ka kira su zuwa ga bayar da jizya, in ba su amsa ba ka yaƙe su, Allah ta'ala zai taimake ka. Da haka Sayyidina Ali ya wato ainihin ci gaba da yaƙin nan har Allah ta'ala ya saukar da shi a farfajiyar garin, kuma aka ci nasara aka buɗe wannan gari. Da haka ne Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa wato ita Khaibar shashinta an buɗe shi da yaƙi, shashinta kuma an buɗe shi da sulhu, domin wannan ya nuna hakan. To a nan ne wani mutum da ake kira Marhab ya fito yana girgiza takobi yana waƙa yana cewa qad alimat Khaybaru anni marhabun shaki silah batalun mujarrabu iza aqbalatil hurubu aqbalat talahabu. Yana wannan waƙa yana ziga kansa, shi sunansa Marhabu. Sai wani sahabi da ake kira Amir ya tare shi yana cewa qad alimal Khaybaru anni amiru shaki silah batalun mughamiru. Wato shi ma yana ziga kansa a wajen filin daga. Bayan sun kai wa juna sara, sai takobin Amiru ta makale a jikin garkuwar Harbu. Yana ƙoƙarin ya finciko ta saboda gajartarta, sai ta dawo ta same shi a jikin wato ƙoƙon ƙashin ƙafarsa, sai ya ji rauni wanda ya jawo wato ajalinsa nan take. Wasu suna ganin kamar ya kashe kansa, suna cewa kash, wannan sahabi ya kashe kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kashe kansa ba, inna lahu ajrain, yana ma da lada guda biyu a wajen Allah, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. A wannan wato Sayyidina Ali ya ci gaba da wato yaƙinsa, kuma shi wannan Marhabu bayan ya ga wancan sahabi ya wato yi shahada, sai ci gaba yana cewa ana allazi sammatni ummi Marhabu shaki sila batalun mujarrabu izal hurubu aqbalat talahabu. Yana maimaita wannan kalma na yabo da ziga kansa, sai can wato gwarzo jarimi sadauki Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya tire shi yana cewa ana allazi sammatni ummi Haidara kulaibu gabatin karihil manzara. To yana faɗan wannan wato ainihin sai Marhabu ya tare shi yana cewa ana allazi sammanni ummi Haidara kulaibu gabatin karihil manzara o fihimu bisa'i kaila sandara. Wato shi ma yana faɗan maganganu wannan cewa ni ne wato ainihin mahaifiyata ta samun Haidara, ni ne zakin nan na cikin daji wanda ake ƙin ganinsa, ina cika musu da sa'i wato irin ma'aunin nan na sandara. Suka yi gaba da gaba, Sayyidina Ali ya kai masa sara har ya tsaga masa kai, nan take ya mutu. Don haka wato wannan shine ƙarshen wannan mutum mai suna Marhabu, wanda yana cikin wato manyan majarumai daga cikin wato ƙabilan. Don haka Alhakim yake faɗa a cikin Almustadrak juz'i na 3 shafi na 437 cewa labari ya zo mutawatiri cewa Sayyidina Aliyu ne ya kashe Marhabu.
Haka Muslim ya rawaito daga hadisin Salamatu bin al-Akwa'i, kamar yadda kuma ya zo a cikin Zadul Ma'ad juz'i na 3 shafi na 200 da ainihin wato 86, da kuma Sahihu Muslim hadisi na 1086. To shine sai wato duk da wata ruwaya ta ce Muhammad bin Maslamata ne ya kashe wannan Marhabu ɗin, amma dai wannan gawurtaccen Bayahude Sayyidina Ali ne ya kashe shi, kamar yadda waɗannan ruwayoyi suka tabbatar, kuma haka Ibn Qayyim ya bayani a cikin Zadul Ma'ad. To ana cikin wannan ne kuma wani Balarabe ya zo ya musulunta tare da tumakinsa. Shi wannan wato musulunta wannan Balarabe bayan an gama fatahu Khaibar ne, wato an riga an ci nasara an buɗe Khaibar, sai ga wannan mutum ya zo zai musulunta da tumaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare shi ya masa wa'azi ya musulunta. Sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to aini ɗin nan bawa ne na wani mutum da ya sa ni kiwo, yanzu idan na musulunta ya zan yi wato in koma gare shi ko in tura masa awakinsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai dai ka musulunta, tumaki kam Allah zai mai da su ga mai su. Bayan ya musulunta sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi ƙasa ya watsa wa tumaki ya ce, ku kama hanya ku tafi gurin mai ku. Nan da nan tumaki suka kama hanya suka tafi gurin mai su, kamar yadda wato al-Imam an-Nasa'i da Imam Tahawi da al-Imam al-Hakim suka kawo game da wannan. Haka wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, ina so in musulunta na yaƙi, amma ni bana buƙatan ganima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to je ka kai. Ya musulunta ya kama yaƙi, bayan an zo rabon ganima ya ce shi fa ya ce ba ganima yake buƙata ba, ya zo ne ya yaƙi domin a ƙarshe a kashe shi ya shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in tasduqillaha yasduquka, in dai har kai wa Allah gaskiya to Allah ta'ala ko zai cika maka alƙawarinka. A wannan yaƙi aka bawa mahaya doki rabo uku, masu tafiya a ƙasa aka ba su rabo ɗaya. Ko kuma wata ruwaya ta ce an ba duk wanda ya zo a kan doki rabo biyu, wanda ya zo a ƙasa aka ba shi rabo ɗaya, domin wanda suke kan doki sun fi kai farmaki, aikinsu kuma ya fi yawa, sannan ga kula da nauyin dokin da ci da shi, wanda in kana ci da doki an san nauyin da ke kan mai ciyar da doki. Sannan a wajen wannan yaƙi ne wato ainihin aka daɗa kwarjanta addinin musulunci ya fito fili, har ta kai waɗanda suke gaba da shi wato ainihin suna jin ba za su iya kai shi ƙasa ba saboda ya yi ƙarfi, gashi da shi ake zuwa gida a yaƙa, amma Yusuf yake fita waje ya je ya yaƙi. Ana wajen wannan yaƙi ne Ja'far ya dawo daga Habasha da Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma ya taho daga garinsu tare da ƙabilarsu. A wajen wannan yaƙi ne wata tsohuwa mai suna Zainab bintul Haris al-Yahudiyya, matar Sallamu bin Mishkam, ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautar wata soyayyar akuya, amma ta saka guba a ciki domin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci ya mutu. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci naman, ko yana tsakar ci, kamar yadda wata ruwaya ta nuna, naman akuyar nema yayi magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an sa sammu a ciki, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fahimci an sa wato ainihin guba a cikin wannan nama, sai ya kira wannan mata ya ce, ya zaki sa mana guba a cikin nama ki kuma ainihin bamu mu ci dan tsabar to ainihin sharri? Tace ita dama ta yi haka ne domin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci, in manzon Allah ne Allah zai tsare shi, ko ba manzon Allah ba ne zai mutu kowa ya huta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sa aka kirawo Yahudawa yayi musu tambaya guda uku, ya ce waye babanku, su waye ‘yan wuta, kun sa guba a naman da kuka bani, kamar da Imam Bukhari da Abu Dauda da Ad-Darimi da Imam Ahmad suka rawaito. Bayan an kama wannan mata ta yi bayani cewa ita ce ta sa wannan guba, kamar yadda bayani ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a kamar wayar Bukhari da Muslim ta nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kyala wannan mata. Kuma ta ruwaya ta nuna an kashe ta bayan wani sahabi mai suna Bishru bin Barra bin Ma'rur, wanda suka ci naman tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabi mai suna Bishru bin Barra bin Ma'rur ya rasu sakamakon wannan tsoka da ya ci daga wannan guba ko poison da wannan mata ta saka domin ta kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda sunanta Zainab bintul Harith al-Yahudiyya, matar Sallamu bin Mishkam, wanda shi ma babban ba Yahude ne. Kun ga fa sharrin Yahudawa, ka ba mutum abinci a niyan baƙo amma ka saka guba a ciki. Da haka sahabbai suka ce, tunda kai ka yafe ya Rasulallah, saboda kai mai afuwa ne, mai rangwame ne, an maka abubuwan da suka fi haka ma ka yafe, to amma mu fa ba za mu yafe dan uwanmu ba da wannan mata ta kashe ta hanyar guban da ya ci. Don haka A ƙarshe dai wata ruwayan ta nuna sai dai da aka kashe wannan mata. Bayan shekara 3 da cin wannan nama ne malamai suka yi saɓani akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci ko bai ci ba, sannan da ya ci ya wuce ko bai wuce ba. Amma dai a cikin Ashifa Alqadi Iyad ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito shi mu'allaqan, haka Bazzar, Imam al-Hakim da al-Isma'ili da Musa bin Uqba da Ibrahim al-Harbi sun rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ziltu ajidu min al-ukulati allati akaltu min ash-shati yawm Khaybar fa hadha awanun qita'il abhari minni. Yana cewa wato wannan to nama da na ci a Khaybar bata gushe ba, har yanzu ina jinta a maƙoshina ko a maƙogwarona, yanzu ne lokacin wato yankewar jijiyar wuya daga gare ni. To da haka ne ma Alqadi Iyad a cikin Ashifa yake cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shahada yayi da shashin wannan nama wanda ya taso masa bayan waɗannan shekaru guda 3. Ibn Qayyim yayi dogon bayani a cikin Zadul Ma'ad game da hikimomi masu tarin yawa da suke kunshe cikin wannan yaƙi na Khaibar, da irin jarumta da juriya da turjiya da sahabbai suka nuna wajen kare wannan addini na musulunci da yaɗa shi, ko da hakan zai bayi zuwa ga salwantar rayukansu da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka. Kuma Allah ta'ala ya ƙara wato musu imani da juriya har wato wannan addinin musulunci ya ɗaukaka. Kuma a wannan lokaci ne kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Ibn Hibban cewa wani mutum ya zo ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya kai bawan Allah ka musulunta. Sai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yaya zan musulunta ban ga wata shaida tare da kai ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yanzu in na nuna maka shaida cewa ni manzon Allah ne zaka musulunta? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ga wata bishiya can, je ka ce mata manzon Allah yana kiranki, zaka ga ta taho. Mutumin yayi mamaki, ya za a yi bishiya da take da jijiya, take da maƙyangyama, take da rassa, take da ‘'ya'ya, take da ganye, a ce ta taso ta yi tafiya. To amma da ya je kamar dai bai yadda ba, ya je ya tsaya a gaban wannan bishiya, ya ce wancan mutumin yana kiranki. Sai wannan jijiya ta zaro jijiyoyinta daga ƙarƙashin ƙasa, ta wato finciko, ta dawo sama, ta jagin dikir, ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ganin haka sai wannan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Na yadda, na aminta, na gane, na tabbatar akan idona cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan shi ma alheri ne da ya faru ga Khaibara. Da haka mutanen Khaibar bayan an ci su da yaƙi, wani shashin da yaƙi, wani shashin da sulhu, a ƙarshe aka ce za a ban musu wannan ƙasa, za su ci gaba da nomawa, amma akan wata yarjejeniya wanda Imam Bukhari ya yi bayanin yadda aka yarjejeniyar, su za su noma, za su ba da wani kaso ga musulmi, su ma su ɗauki wani kaso. Haka dai wato batun Khaibar, wanda shine ƙarshen wato matattara mai ƙarfi ta Yahudawa bayan gamawa da Banu Quraiza da Banu Qainuqa'a da Banu Nadir. Wannan shine wato ƙarshen abubuwan da suka faru na wato tumɓuke Yahudanci ‘'yan kama guri zauna wanda suka yi a ƙasashen Larabawa. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo daga Khaibar har ya zuwa watan Shawwal, ya tura bataliyar yaƙi ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu zuwa ƙasar Najd, gun wata ƙabila da ake kira Banu Zaharata, har suka samo ganima a ciki har da wata mata kyakkyawa a matsayin fursunonin yaƙi, wanda aka fanshi wasu musulmi da suke kamammu a matsayin fursunoni a Makka, aka yi musanye, wato aka ba su wannan mata, su kuma suka bayar da waɗancan musulmi da suka kama. Sai bataliyar da aka tura wato mai soja 1755 ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar suka je wajen ƙabilan Hawazin. Sai ko bataliyar Abdullahi bin Rawaha, su a waɗanda suka je wato yaƙi da aka yi a ƙarƙashin jagorancin wani mutum da ake kiransa Basiru bin Ziham al-Yahudi, wanda shi wannan mutum wato shine dalilin fita yaƙin. An yi shi ne ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Rawaha domin kai ma wancan mutumin hari, sakamakon labari da ake ji na cewa yana shirye-shirye domin afkawa musulmi da yaƙi. Sai kuma bataliyar wato Bashiru bin Sa'ad al-Ansari su 30 zuwa ga Banu Murrata a can waje guri da ake kira Fadak. A wannan yaƙi ne Usama ya kashe wani mutum Bayan ya yi kalmar shahada, sai ya kawo sara, in an zo za a sare shi sai ya kalmar shahada, in ka ƙyale shi sai ya kashe musulmi, sai an yi ɗauki kansa sai ya kalmar shahada. Sai Usama ya ga kai, mutumin nan fa yaudarar mu yake, ya mu za mu kai masa ɗauki ya kalmar shahada sannan ya kai mana ɗauki? A ƙarshe ya kashe shi. Bayan an zo an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce ya ka kashe shi? Ya ce ya Rasulullah, ka ji fa dabarar da yake. Ya faɗi wannan kalma ne ba da gaske ba. Ya ce a'a, me yasa baka tsaga kirjinsa kaga cewa ya faɗe ta ne wato ainihin da gangan ko ba da gangan ba? A ƙarshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ɓacin ransa akan abin da ya faru, cewa a dinga kama mutane da abin da ya bayyana a fili na aikin su ba abin da yake a cikin zuciyarsu ba. Imam Bukhari da Muslim da Abu Dauda suka ruwaito wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wani sahabi da ake kiransa Galibu bin Abdullahi al-Kalbi, shi ma da wata runduna wato zuwa ga Banu Mulawwah a can wani guri da ake kira Qadid. Sannan ya aika Abu Abi Hadrad al-Aslami saboda labari da aka ji cewa akwai wani mutum mai suna Qais bin Rifa'a yana tattara mutane, yana ba su kuɗi da makami domin su je su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kuma aika wata runduna zuwa wani guri da ake kira Adam, a cikinsu akwai Abu Qatada kuma Mulahimu bin Jassama. Su ne suka gamu da wani mutum mai suna Amir bin Abbati al-Ashja'i. Shi wannan mutum yana kiwo na dabbobi, da ya hango su ya ga alama musulmi ne sai ya musu sallama. Sai shi wannan Mulahimu bin Jassama ya ce kai, wannan mutumin fa ƙarya yake yi, ya gan mu ne a matsayin mayaƙa kuma yake so ya yaudare mu. Don haka ya ɗauki a kansa ya kashe shi, wanda shi ma daga baya aka saukar da aya ya ayyuhallazina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, aka hana shi cewa daga yau kada a ƙara kashe mutum ba tare da an nemi tabbataccen bayani an tantance gaskiyar imaninsa ko rashin gaskiyar imaninsa ba. Kasancewar ya maka sallama bai kamata ka faɗa shi da faɗa ko da suka ko da kisa ba har sai ta bayyana abin da ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. Daga nan sai bataliyar Abdullahi bin Huzafa as-Sahami, kamar da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, ita ma wannan rinduna wato ainihin ƙarƙashin jagorancin shi Abdullah, wanda shi ne bayan an je bayan gari ya hura wuta, ya ce wa sahabbai ku yo itace, suka yo itace, aka haɗa wuta ganga ganga, ya ce ku shiga ciki. Wasu na cewa a shiga, wasu na ka a shiga. A ƙarshe dai suka yanke shawarar ba za su shiga ba, saboda suna yaƙi ne don Allah ya ba su aljanna, ya tsare su wuta, ya yarda da su, kuma suna son sa, suna girmama shi. Ya wani zai zo ya ce kuma su shiga wuta? Bayan an dawo daga yaƙin aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da wancan mutum yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kun shiga? Suka ce ba mu shiga ba. Ya ce to da kun shiga ba za ku fita ba, domin biyayya ana yin ta ne a cikin aikin alheri. Bai kamata ka mutum biyayya inda shi kuma zai wato ainihin halakar da kai ba ko ya jefa ka cikin halin kakanika ba. To nan za mu tsaya, sai a mako na gaba in Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka kwana. Ni mai gabatarwa Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa mu haɗu a mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا.